Aƙida ba saɓani ne da ya kamata a ɗauke shi da wasa ba. Wannan littafin fi da tafsir na Shehu Ibrahim ko mujalladinsa na 3 a cikin ƙarshen tafsirin Suratul Hud, ga wata magana da yake faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Shehu Ibrahim yake cewa wal ikhtilaful madhmum huwa al-ikhtilafu fil aqaid. Yace saɓani da yake abin zargi shine saɓani a cikin aqida. Wa amma idan tafaqu ala asli tauhidi, amma idan mutane suka yi ittifaqi suka haɗu akan asalin tauhidi, wa ikhtalafu fil furu, sai suka rabu a cikin furu'a, ya ce fa zalika khair, wannan ba laifi, alheri ne. Wa ilayhi yushiru ikhtilafu ummati rahma. Yace wannan hadisin dole ba hadisi ba ne, wai sabanin al'umma ta rahama ce. Yace to zuwa ga wannan sabanin na furu'a yake ishara. Yace idza kana al-ikhtilafu fil furu fa hadha la yadurru, wa amma al-ikhtilafu fil aqaid, amma kaga saɓani a cikin aqidu, wal haqqu wahid, gaskiya kuma guda ɗaya ce, fa hadha mahallu darar. Yace to wannan mahallin cutarwa ne. Ya ce gaskiya ɗaya ce a cikin sabanin aqidu. Wannan aqidar ta ce kowa Allah ne, wannan aqidar ta ce ba ma ta da alqur'ani ba, ta da hadisi ba, ta yin kala kato. Wannan tana zagin sahabban manzo sallama ta yin shi'a, wannan tana zuwa kabari ta je ta roki kabari ta yanka kadiriya, wannan tana kaza, wannan kuma ta ce abu Allah da manzon Allah sak, alqur'ani da hadisi sak. A cikin su wa'annan duka ɗaya ce gaskiya, ragowar mata ne. Shi Ibrahim ya ce gaskiya ɗaya ce, kuma ya ce wa hadha mahallu darar, wannan mahalli ne na cutarwa. Saboda haka idan kana kan gaskiya mai rababbiyar aqida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم مرة ثانية. Saboda haka abinda mu muke magana shine abinda mu muke magana shine Shehu Ibrahim abinda yake magana shine cewa a haɗu a Allah, tauhidi ya haɗu, amma aka samu saɓani a waje a reshe, ton wannan aba ce mai sauƙi wanda za a iya samu, wanda za a iya a samu a daidaita. Wannan ba wata matsala ba ce. Amma idan ba a haɗu a tauhidi ba, ba a haɗu ba. Yanzu mun haɗu da kafirai ne? Ba mu haɗu da kafirai ba. To amma wannan kuma ya nuna cewa a ji a zage su, a kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai mai bautan kaza ne, kai mai cewa a ina Allah ya faɗa? In dai Allah zai gaya wa Annabi Musa da Haruna, izhaba ila fir'auna innahu tagha wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To kai waye kuma? In Allah zai ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, to waye kai kuma? Wannan shine ake magana. A samu girmama juna, a fahimci juna, wannan shine abin da ake magana. Mu je karatu.
Ya zo ya manne ma ya cuce ka. A ƙarƙashi wallahi malam sai kawo hadisi manzo sallama ya ce za a rabu gida gida 73 nan. Ya ce ɗaya ce ne gaskiya, sai ya ce wacce take akan abin da nake akan sa ni da sahabbai na. Sai ya ƙara maka sharhi ma sai ya ce ai alladina tamassaku bis sunnati ma'al jama'a. Ya ce wa'inda suke kan gaskiya su ne wa'inda suke riƙe da sunna kuma suke riƙe da abin da sahabbai da salaf suke akan sa na gaskiya.
Shahidu shahidu min ahli.
Idan ka je
Saura biyu. Har wai Shehu Ibrahim ya ce su ne abin da ni nake kai da sahabbai suke kai, ma'ana wanda suke kan sunnan manzo Allah. Shi dakiki wawa.
Shi fa bai san ma su waye ne ahlus sunna ba. In malamai duniya in suka ce ahlus sunna su waye, ba ku fa da kuka je kuka yi kidnapping din ahlus sunna kuka ɗauka kanku ba. Ahlus sunna nan fa a tarihin musulunci an san suwa aka fara gaya wa ahlus sunna da kiki. Aje ai karatu da Allah. Suwa aka fara gaya wa ahlus sunna? Ka je ka bincika. Suwa aka, su ma din ba su suka gaya wa kansu ba. Ba su suka, al'umman musulmai ne suka gaya musu. Kuma akan me? Akan gyara tauhidi. Su Asha'ira da su Maturidiyya su aka fara gaya wa ahlus sunna, firqatu ahlus sunna wal jama'a. To kaga shi ya ɗauka cewa in ahlus sunna ana nufin izala. Ya ina izala ya zama ahlus sunna? Wannan ku ne kuka yi kidnapping din sunnan, kuka je kuka yi fashi da makami kuka ɗaura wa kanku. Amma a duniyar musulunci in an ce ahlus sunna wal jama'a an san su wa suke ake nufi, kuma an san wa aka fara gayawa. Ka je ka karanta tarihi. An fahimci karatu? Mu je a gurguje.
Mun gane ko? Idan muka je malam, ina son fito da wato alkalamin cewa idan aka ce ahlus sunna su zo su manne, su masu kiran a zo haɗi a gidansu ba yadda haɗi ba. A cikin Jawahirul Ma'ani suke cewa a juz'i na 1 shafi na 13, Shehu Tijjani yake cewa fa min aina li ghairil wali an yanfi wilayat an insani. Ya za a yi wanda ba wali ba kawai ya kalli wani ya ce shi ba wali ba ne? Kun san wanda za su zo su dinga cewa su waliyai ne amma ba sa sallah, suna sata, suna fasikanci. Muna cewa ba waliyai ba ne ba, saboda Allah ya faɗi dokar wali, allazina amanu wa kanu yattaqun. To shine wai suke cewa to kai da ba wali ba ya za ka ce wani dan yana aikata wancan abun wai ba wali ba ne? Yace ma za ka illa mahabu ta'assubin. Wannan ta'assub.
Kaga fajircin da ake magana. Idan ya karanta abu sai ya, in ya faɗi da ya sai ya ɗaura nasa guda 10, sai ya ɗaura nasa. Yanzu wannan zai zama ilimi? Abin da yanzu yake faɗan da wai a wanda suke zina, wanda suke ba shi yasa na kama kan magana zina, magana zina fa wannan harka ce ta gidanku ba. Ka fahimci zancen? Abin da muke magana shine kai da ba waliyi ba ya zaka san waliyi? Haka su Shehu Tijjani suka ce a cikin Jawahir Ma'ani abin da aka. Kai da ba waliyi ba ya zaka yi ka san waliyi? Waliyi shi ya san waliyi dan uwansa, annabi ya san annabi dan uwansa, mumini ma ya san mumini dan uwansa, barawo ya san barawo dan uwansa, mazinaci ya san dan uwansa mazinaci. Yau ɗin nan in mutum ya duro daga ko ina ne ya fito ya shiga kowane birni, in ya shiga gari sai ya nemi ya ɗauki abokanansa. In mutumin banza ne zai je ɗauki mutane mai, in wajen shaye-shaye yake nema sai ya je a cikin daren sai ya je ya nema. An fahimci zancen? Wannan shi ake magana. Mai kuɗi shi ya san mai kuɗi, malami shi ya san malami. To wannan shi ne ake magana. Kai da kiki saurari karatu.
Wanci ne kawai kama na rafi zamanina hada min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifin. Zai ce fa hadar ya akhi mimman kana hadha wasfu. Yace to duk mai irin wannan aqidar wanda idan wani ya zo yana sabo da sunan walitaka bai yarda da shi ba, ya ce to ka kiyaye shi. Wa firra minhu, sannan ka gudu daga gurinsa, firaraka min as-sab'i dhari. Yadda in kaga zaki zaka gudu, to idan ka gan shi ka gudu. Wannan yana nufin kwada kai da shi, yana nufin kada ka haɗu tare da su. A cikin Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim, juz'i na 1 shafi na 19, yake cewa wa usi kulla man shamma ra'ihata tauhidil khas. Ina yin wasiya ga duk wanda ya shaki wari na tauhidin yan hakika, tauhidin masu cewa kowa Allah ne. Yace to ina wasiya ga duk wanda ya shaki wannan tauhidi mai wari bi idamati samti, da ya dawwama cikin yin shiru. Ba a son kayi tarbiyya kayi usuli kana ganin kowa a matsayin Allah kuma ka dinga shiga cikin mutane kana yin magana. A'a, muna son ka dinga yin shiru. Wal i'tizali min mujalasatil jama'atil hawa. Sannan kuma muna wasiyarsa da ya nisanci zama da wanda ba yan hakika ba. Su waye wanda ba yan hakika ba? Mu ne. Yace Wasiya ce wannan Shehu Ibrahim yake wa almajiransa, yace ina wasitarka da ka nisanci zama da wa'inda su ba 'yan hakika ba. To yanzu haka wani kuma sai ya zo ya ce da kai ka zo wai ku manne ku haɗa kai.
Kun ji maganarsa. Shehu Ibrahim yana yi wa almajiransa wasici cewa su lazimci shiru. Wayannan duka magana ce ta a sufaye. Shi ba a so ma mutum yana yawan surutu da sauransu. Sannan kuma wannan harka ce ta sufaye, abin da bai shafe ka ba. Amma sai ya ɗauko maganganu wai na 'yan hakika, kuma daga ƙarshe zai zo ya kawo fa. Akwai inda Shehu Ibrahim yake cewa mutane guda biyu ba na tare da su, da ya san me a gaban sai ya kiye faɗa saboda munafurci. Shehu Ibrahim bai tare da 'yan hakika, amma sai ya rufe magana da yake shi munafiki ne, tantiri, mutumin banza, mai cin amanar ilimi. Yanzu magana da yake nan sai ya murda magana ga maganar da muke sai ya kawo su masu bamaki nan komai Allah, in mutum ya yi usuli kaza kaza. To komai Allah nan na faɗa na maimaita, kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 700 malamin ka Ibnu Taymiyya dan hakika ne. Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 Ibnu Taymiyya dan hakika ne. In akwai dan da ya isa yau ba yau kusan shekara muke tallan wannan, kowanku ya shiru ya kiye magana balle a hadu. Ga fili ga doki, ai inda ba kasa ake gardaman kokuwa. Gashi na abin da yake shehun ku Ibn Taymiyyah faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa: wa fi hazal fana'i kad yaqulu ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah idza faniya bi mashhudihi an shuhudihi. Idan mutum yayi irin wannan fana'in, kad yaqulu ana al-haqqu, sai gaji mutum ya ce shi Allah ne, aw subhani, ko ya dinga yi wa kansa tasbihi, subhani subhani subhani, aw ma fil jubbati illa Allah, ko kuma ya ce babu komai a riga na sai a alkyabba na sai Allah. In akwai dan da ya isa ya zo ya tauna wannan maganan mana. Su wayannan yan hakika me suka ce? Komai Allah, ko shi ma Allah wancan. To gashi nan yanzu Ibnu Taymiyyah yana faɗa a cikin me, a cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa idan mutum yayi fana'i zai iya ya ce shi Allah, kuma zai iya yi wa kansa tasbihi. Kuma ka kawo magana mutum zai iya yayi fasikanci, wai mutum zai iya je zama abin nan yayi fasikanci, ko wai yana shan giya a ce masa wai daidai, saboda haka ne Shehu Tijjani ya ce kaza kaza, ya zo ya magana a ciki. To kuma mu sake saukowa ƙasa, Ibnu Taymiyyah ya ce akwai mutum makamin da zai kai yayi duk abin da ya ga dama, bai laifi ba in yayi fana'i. Gashi nan, kama kalal ba'du ulama'i zalika min fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min alwajibat. Haka sashin malamai suka ce fi man zala aqluhu, wanda hankalinsa ya gushe, ma'ana wanda yayi fana'i, hatta taraka shay'an min alwajibat, har ya bar wasu abubuwa daga cikin wajibabbu. Ka gane ko? Har ya bar wasu abubuwa daga cikin wajibu, ma'ana ya bar sallah, ya bar azumi, bai yayi su gaba ɗaya. To in hankalinsa ne ya gushe, to bai yi laifi ba. In fana'i yayi, bai yi laifi ba. In kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin, in gushewar hankalinsa da in ya kasance ba da wani sababi na haramtacce ba, ma'ana ba giya ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, a'a, ko suma yayi ko fana'i yayi, hankalinsa ya gushe, to bai yi laifi ba. Wa in zala bi shurbil hamri wa nahwi zalika min al ahwali al muharramati asima bi tarkil wajibi, wa kazalika amru fi fi'lil muharrami. Ka fahimci zancen? Idan gushewar hankalin nasa in ya kasance giya ya sha ko kuma makamancin haka min al ahwalil muharramati, daga cikin ayyuka haramtattu, asima, to a wannan zai yi laifi. In dai ba giya ya sha ba, ya bar sallah, ya bar azumi, ya yi fana'i, to daidai ne, bai yi laifi komai ba. Dan ya bar sallah, dan ya bar azumi, ko a'a, bai yi komai ba. Wa kazalika amru fi fi'lil muharrami, haka kuma idan yayi zina, yayi luwadi, yayi caca, yayi komai, in dai fana'i yayi, to bai yi laifi ba. Gashi nan a cikin Majmu'ul Fatawa.
Kujeranka. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Saboda maganar hakika kun tashi kun tafi wajen wai dan anti wawe. A ga hakika a cikin gidanku. Kuma inda zaka tabbatar cewa su 'yan ɗarikan ba sa tare da wayannan, da kuka tashi kuka je garin su ɗan anti ɗin, wanda ya jagorance ku kuka je wajen ɗan antin batijjane ne. Shai malami wanda ya rasu kwanan nan batijjane ne. Kaga inda shi yana tare da wannan akidan ba zai jagorance ku ba. Da kuka je kuma shi ma sarkin garin ya sake maimaita muku, kafin ku ku zo da shekara 2, 3 zuwa 4 an kirawo ɗan anti an zauna da shi a gaban su wayannan malaman akan abin da yake yi ba daidai ba. To me kake so a ce fiye da haka? Su 'yan ɗarika sun san ba sa tare da wayannan. Kuma shi ne abin da yanzu ka karanto saman sai ka kika karasa saboda munafurci. Shehu Ibrahim ya ce ba ni ba su.
A cikin Sa'adatul Anam ya kawo labarin Abdullahi Ja'far, ɗan ɗariƙar su ne, sai yake bayyana wannan sirrin da aka ce a ɓoye. Shi sallah a zahiri baya yi kamar da sauran anti suke yi. Ka san akwai abun amma an ce a ɓoye. To shi Abdullahi Ja'far sai yake bayyanawa. Ai na ƙarshe ne da ya zo, mun gane ko, sai yake cewa wa minhum Abdullahi Ja'far, daga cikin mutanen da ba ruwanmu da su akwai Abdullahi Ja'far, maturudun an tariqati tijaniya, mun kore shi daga tariqat tijaniya, korarre ne. Wa maturudun anil millati muhammadiyya, ke daga musulunci ma mun kore shi, maturudun anna fi dunya wal akhirah. Wannan hada kai ake da shi ko kore shi ake? Mun kore shi daga gare mu duniya da lahira.
Kaga to yanzu ko daga nan ka san cewa lallai ɗarika wani sabtataccen akida ce. Gashi Shehu Ibrahim ne yake korar wanda yake da akida irin na su ɗan antin, ya ce an kore shi daga ɗarika, ba mu ba shi. Da wannan akidan shine akidar Shehu Ibrahim da ba za kore shi ba. Kaga yanzu ka bai wa kanka amsa. Ashe wannan 'yan hakikan ba mu ba alaka da su. A wannan shaidan ne ya ruɗe su. In ba haka ba da Shehu Ibrahim ba zai kori wannan. Kaga shi da kansa ya ce masu akidan 'yan anti, Shehu Ibrahim ne ya ce ba ni ba su, korere ne daga ɗarika, korere ne daga ya fita daga milla, ya bar addini. Amma malamin ka Ibnu Taymiyyah bai faɗi haka ba, ya ce daidai ne. Gashi nan yanzu na karanta Ibnu Taymiyyah cewa yayi, bari in ɗauko ma daga saman, daga saman. Aha. Fala junaha alaihim fima haula annahum idza zala aqlu bi sabil ghairi al-muharrami fala junaha alaihim fima yasduru anhum min al-aqwali wal af'ali al-muharramati bi khilafi ma idza kana sababu zawali al-aqli wal galabati amran muharraman wa hadha kama qulna. Yace duk abinda ya bujuro musu daga cikin zantutuka ko kuma suka aikata na alfahasha ko suka sha giya ko suka yi zina, yace duk wannan babu laifi a tare da su in ba giya suka sha ba, in ba koke suka sha ba, in ba wiwi suka sha ba. Amma ga abin Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa, in suka bar sallah, suka bar azumi, suka shiga hali daidai suka yi, in dai ba giya suka sha ba, in dai fana suka ce ba su daidai ne suka yi. Kuma ga Shehu Ibrahim ya ce an kore shi daga ɗarika, ya fita daga milla, ya bar addini. Saboda mutumin da manzala cewa tsakanin bawa da musulunci shine sallah, lokacin da mutum ya bar sallah ya kafirta. Wannan shine abin da muka samu a hadisi. An fahimci zancen? Ma iza kana sababul zawali akli wal galabati amran muharraman wa hadha kama qulna fi uqala'il majanin wal muwallihin allazina sara zalika lahum maqaman da'iman, kama annahu ya'ridu li ha'ula'i fi ba'd al-awqati, kama qala ba'd al-ulama'i zalika fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min al-wajibati. Wanda hankalinsa ya gushe, yayi fana'i har ya bar wajibabbu, ya bar sallah, ya bar azumi, to babu laifi in dai ba giya ne ya sha ba, in dai fana'i ya bashi da laifi. In kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin, amma fa in gushewar hankalin nasa ba wani haramtaccen abu ya sha ba, kamar suma yayi ko rashin lafiya yayi Ko au uskiya mukrahan, ko kuma aka karhanta masa ya sha giya, shay'an, wani abu, yuzilu aqlahu, zai gusar da hankali, aka sa shi tilas ya sha wani abu da zai gusar masa da hankali, fala isma alaihi, to babu laifi a tare da shi. Wa in zala bi shurbil hamri, in ko hankalinsa ya gushe ne da shan giya, wa nawi zalika, da makamancin haka, min al ahwalil muharrama, daga halayya haramtattu, asima bi tarkil wajibi, to yanzu zai yi laifi in giya ya sha, in wani abu ya sha, in wiwi ya sha, ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakato, ya yi laifi. Amma in dai fana'i ya yi, ya bar sallah, ba shi da komai, ya zama kamar su don antito, ba shi da komai, in ji Ibnu Taymiyya. Wani zami da muharramati, wa kazalika amru fi fi'lil muharrami, wa kazalika, haka nan a cikin aikata haramtaccen abu, in ya je yayi zina ko duwadi ko ya sha giya, in dai fana'i yayi to ba komai. To ga wannan Ibnu Taymiyya ne ga yana kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 700. Wa kama annahu la junaha alaihim, kamar yadda muka ce ba su da laifi, to fala yajuzu al-iktida'u bihim. Su fa da wayancan da suka yi fana'i, suka bar sallah, suka bar azumi, suka yi zinace zinace, da muka ce musu ba su da laifi, to kai da kake wasake, Ibnu Taymiyya ce to fala ya juzu, ba zai inganta ba, al-iktida'u bihi, kai koyi da su, wala hamlu kalamihim, ko kuma ɗaukan zancen su, wa fi'alihim, da ayyukan su, ala sikati, a bisa inganci. Bal hum fi khassati, su wayannan wasu kebantattu ne, mislul gafili wal majnuni fi takalufi.
Ya ce wa kullu man sahibahu huwa ma'ahu fi zalika. Ya ce kai ko abotaka kai da Abdullahi Jafar, kai ma mun kore ka daga addini, mun kore ka daga Tijjaniya, kuma duniya da lahira ba ma tare da kai, abota kawai da shi. Ya ce falyuballigi shahidul ghaib, wanda ma bi wanda ike nan ya gaya wa wanda baya nan. Sai kai Ahlus sunna, sai a ce da kai aje sunnarka da hadisinka da alqur'aninka, ka yayi mu dan kala kato kamar ne da shi, ka yayi mu dan shi'a kamar ne da shi, ka yayi mu dan kogo kamar ne. Haba mala, su ma ba san ciwon su da ba san ciwon kansa ba suna wannan maganar, ballantana kai da kake Ahlus sunna. Yace wanda yake nan ya gaya wanda baya nan, fa inni bari'un minhu wa bari'un min kulli man tawallahu. Duk wanda yake da alaka ma da Abdullahi Jafar, babu ni babu shi. Yana da risala, ana cewa ta Risalatul Muntaqim, ana hada ta tare da Ruhul Adab. Abin da ya buɗe da ita, ya ce ithnani laysa minni, mutum biyun nan ba sa tare da ni, ni Shehu Ibrahim, wala min at-tariqi fi shay, kuma dariqa ma ba sa a matsayin komai, sai an bato su. Wayannan da ya ce baya tare da su, wanda kai da su ko kore su? Ashe akwai wanda ake korewa ba haɗa kai da shi.
Kun ji ko fasiki? Wallahi magana iya nan ya bari, bai wuce gaba ba. Isnani laysa minni wala min at-tariqi shay'un. Mutane biyu ba ni ba su, kuma ba sa cikin ɗarika, tuntuni sarika ta sallame su. To in akwai adala ya faɗi mana su waye ne Shehu Ibrahim ya faɗa. Amma da yake munafiki ne, fajiri ne, ya ki ya faɗa. Saboda Shehu Ibrahim yana barranta kansa da kuma daga ɗarika ‘yan hakika. Amma da yake fasiki ne, fajiri ne, munafiki ne, sai ya ki ya faɗa. Saboda me? Zai bai wa Shehu Ibrahim point a wajen, zai bai wa ɗarika point a wajen. Amma wancan na bayan da ka faɗa ma, Shehu Ibrahim ya faɗi sunan mutum karara, wane masu akidan su ɗan anti, ba ni ba su. Kai ma kai abota da kai da su ma ba mu da ba ma tare da kai, kai da kake tare da shi ma ba ma tare da kai. Dala akwai barranta kai da ya wuce wannan? Akwai barranta kai da ya wuce wannan? Shine kuma da ya sake zuwa na Risalatul Muntakim na ya ki ya faɗa isnani, mutane guda biyu ba ni ba su, in ji Shehu Ibrahim. Wala mina ɓariki, ba sa cikin ɗarika, ba ‘yan ɗarika ba ne. To su waye ne ya faɗa mana inda gaskiya yake yi? Su waye ne Shehu Ibrahim ya barranta da su? Sasa malam, lokacin karya ya wuce. Saboda haka, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wallahi karya ba inda zai kai mutum. Ɗarikan nan kun soke shi, kun cece shi, kun buge shi, kun danne shi, Mun sa mata bom, mun harbe ta, ɗarika tana nan daram. Har yau har gobe, har yau har gobe a kasan nan babu mutanen da suka hango yawan 'yan ɗarika. Kaga kai daga nan, daga ku da iyayenku aikin banza kuka yi. Eh? Da ku da iyayenku aikin banza kuka yi. Eh? Ba ku ci riba ba. Shekara 30 aikin banza. Kuma za mu ga wannan kare da yana sani muka haska, wanda yanzu wannan shine aikin da muka ɗauka. Ba wani makaryaci da zai zo ya soke mu mu shiru, za mu fito mu gaya duniya ga zancen yadda yake. Kuma ga karyansu su ba su isa su wanke ba. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad. Sallim. Subhana rabbika salam.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba ko kamar yadda yake ma'aruf ne a wajenku cewa muna ɗaukan waɗansu nukɗoɗi muna ɗan tattaunawa a kai, wato kame da sha'anin bayin Allah da jagorancinsu da kuma yadda wato suke haskawa al'umma ko suke haskawa bayin Allah hanya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma wato ilimai waɗanda suke rumtsatsa. Kamar yadda muka yi magana cewa bayin Allah nan ba wanda yake wuce inda Allah ya ajiye shi, kuma duk wanda ya san su yake tare da su ya fahimce su baya ajiye su wato a inda Allah bai ajiye su ba. Sai dai shi Allah da bayinsa wato akwai irin yadda suke a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da aka ga yana aikin Allah, wanda wannan aikin halitta ba za ta iya ba, Allah ne yake yi. Misali kaman tada matattu, warkarwa, wato azurtarwa, faɗan abubuwa waɗanda suke na wato guyu, ma'ana gaibi, waɗanda suke ɓoye. Annabi Isa yana abubuwa da iri-iri mabambanta wanda ya shafi khawariqu ada, ya wuce tunani, ya wuce hankali. Wasu da suka ga haka sai suka ce ai wannan Allah ne, wal iyadu billah. Abin da yasa na yi wannan sharar fage, na yi wannan nukɗa, shine na yi wa'annan bayanai saboda wasu musamman a irin wannan zamanin namu suna cewa duk wanda aka ɗauki sifar Allah ko na aikin Allah aka bashi, ma'ana aka ce wani yana kaza, tare da cewa yin wannan abun Allah ne yake yi, wai an mai da shi matsayin Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. In haka ne dukkan annabawan Allah, bi ma'ana manzannin Allah, an ajiye su a kujeran Allah kenan. Cewa kuma an ba wani sifar Allah, a karatunmu na baya mun faɗa cewa ba da sifar Allah ba shi ne ya nuna cewa wane ya zama Allah ba. Haka yin aikin Allah ba shi ne ya nuna wane ya zama Allah ba. Muddin wannan ɗin bai ce shi Allah ba, sannan magoya bayansa ba su ce Allah ba ne. In mun ce magoya baya, muna nufin magoya baya haƙiƙiyun na gaskiya, ba magoya baya majaziyun waɗanda suke da'awan cewa su suna goyon bayan ka amma suna bijirewa maganganunka ba. Dan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ko Shehu Tijjani radiyallahu anhu, idan muka duba maganganunsu za ka ga ya kore waɗansu daga cikin masu iddi'a, ma'ana masu da'awan cewa suna tare da su. Misali kamar yadda a kullum na kawo misali, ina kama suna ba wai don ƙasƙanta mutum ba, a'a, saboda in yi ishara da shi. Misali kamar irin su Baban Salma, misali kamar irin su Ɗan Anti. Kaga wannan tuntuni Shehu ya barrantar da kansa a tattare da su da kuma wato tafiyarsu. Saboda haka idan mutum ya ɗauki wa'annan ya ce su ne hujja, to in mun koma maganar Shehu kuma zai zama wannan hujjar ta shirɓaɓɓiya ce, tunda su kansu Shehu ya kore su, ba sa tare da Shehu, ba sa tare da ayyukan Shehu. Abin da nake so in nuna a nan kenan. Saboda haka waɗanda suke tare da Shehu haƙiƙiyun su ne waɗanda wato suke bin maganan Shehu, sannan kuma suka fahimci Shehu a inda Shehu yake da kuma wato saƙon da Shehu yake so ya ida shi. Mun yi magana a wayancan maganganun cewa akwai abin da ake kiran shi abubuwa guda uku muka kasa. Mun yi magana akan abin da ake kiran shi wato ma'arifa, mun yi magana akan abin da ake kiran shi wato haƙiƙa, ko muna magana akan abin da yake wato shine abin da ake kiran shi haƙiƙa. Kamar yadda muka faɗa cewa shi wannan ilimi na haƙiƙa yana nan a rubuce a littattafan magabata tun daga wato mu ɗauko dai tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, as-salafus salih. Mun yi magana Annabi Musa da shi da Khadiru alaihi salam cewa wannan ilimin yana nan a rubuce, amma me yasa yanzu waɗansu suka tasamma ilimin da mu'arada da kuma wato munaza'a, suke jayayya da ilimin? To shine muke so mu haska wa mutane su gane cewa Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu wannan ilimin ba shi ya zo da shi ba, shi iya nashi ɗan dako ne, ɗan sako ne, yana isarwa ne. Domin ka ga ilimi ka ɓoye baka fito da shi ka bayyana shi ba, wato kaman mutum ya jefa kanshi cikin matsala ne kuma ya ha'inci saƙon Allah ne. Saboda Allah yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wato shi ilimin haƙiƙa da ake magana cewa ilimin haƙiƙa, kamar yadda muka yi maganan cewa ba wani malami na tafsiri ne ko na Ƙur'ani ne da ya shahara a duniya ya zama mutafannin, bai kai wannan kujerar da ya kai ba face sanda ya zama yana da wannan ilimi na haƙiƙa da ake kiran ilimin haƙiƙa. Kuma za ka gani a littattafan magabata sun rubuta, ko na tafsirin ne, misali littattafan tafsiri za ka ga an ce ƙalal muhaqqiq ko kuma ƙalal muhaqqiqun, ma'ana malamai masu ilimin haƙiƙa sun ce kaza. Kai sanda ta kai a baya zamanin kibar manya-manyan bayin Allah, idan ilimi ya rincaɓe, fatawa ta rincaɓe, ma'ana aka shiga cikin duhu da ɗimuwa a karatu, a ilimi da warwarewan ana son abu ya warware, sai an zo wajen waɗannan masu ilimin haƙiƙa ɗin sannan suke warware yanda wato masail ɗin yake. Abin da nake so in nuna a nan gurin cewa ‘yan uwa musulmi, ilimin haƙiƙa gaskiya ne, kuma ilimi ne wanda a cikinsa akwai abin da ake kiran shi wato riƙe sirrin da Allah ya sanar da kai tsakaninka da Ubangiji. Ba wai don riƙe sirrin shi ya nuna cewa wannan abun ba shi da kyau, haramun ne, shirka ne, kafirci, ba haka yake ba. Yanzu misali mutum da iyalinsa suka yi abu da daddare tsakaninsu, to shikenan sai mutum ya fito ya zo yana faɗa a cikin majalisansu gurin hiransu, ko kuma ya ɗauki midiya ma yana cewa jiya da daddare ni da iyalina mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Misali ne nake kawowa. Da Allah wannan abin da ya yi, fitowa ya faɗi abin da suka yi da iyalinsa, da Allah ya dace? Ina ganin za ku rubuta mana a comment section ‘yan uwa mu gani. To amsa dai ba zai wuce ina ganin guda ɗaya ba cewa bai dace ba. To amma abin da suka yin haramun ko halal? Amsa halal ne ko misali. Sannan abin da suka yi ɗin shari'a ko ba shari'a ba? Shari'a. Amma me yasa aka ce a ɓoye? Saboda haka akwai abubuwa irin wannan, amma za mu ɗauko nukɗa nukɗa insha Allah, da yake lokutan namu ‘yan mintuttuka biyar biyar ne insha Allah muna ɗan tattaɓawa, amma insha Allah za mu ɗauko kowanne fanni fanni da kuma yadda abin yake insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ila liqa.